Rayuwar Maryam, al'amarin Maryam, kashi na 49. Mamakan jikinta ya yi sanyi da wannan rawar kan da Mimi take yi. Gani take kamar ajali ne ke kiranta, in banda haka ya za a yi Mimi mai tsananin kunya a ce ta zama haka? Momi ma tunaninta kenan, ita dai kamar wannan tafiya bata kwanta mata ba, ba dai dan dai babu yacce za ta yi ne kawai. To alhamdulillah, al'amarin Maryam kenan, kashi na 49. Wadda a littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba a wannan wurin ne. To za mu ɗora a cikin abin da ya rage. Da misalin ƙarfe 9 suka gama shiri tsaf, suka ɗauko suya duku har da Aisha sun shiga mota. Mimi suke jira da suke sallama da iyayensu. Jikin mama ya ƙara sanyi lokacin da Mimi ta kai ƙofar fita ta dawo ta riƙe hannunta ta ce, "Mama, ki yafe min." Mama ta ce, "Baki min komai ba, Maryam." Murmushi ta ce, "Ni dai kawai ki yafe min." Ta ce, "Na yafe miki, Maryam. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi." Ta juya ta riƙe hannu ya Bature da ke tsaye, ba ta ƙara waiwayowa ba suka fita. Mama ta faki idon mutanen da ke tsakar gida ta share ƙwalla. Momi kuwa kasa daurewa ta yi ta bi su har waje. Saman su ta suna shirin shiga mota, ta kalli Bature ta ce, "Serious." Cikin muryar serious ta ce, "Suleiman, ga Maryam amana a gare ka. A duk sanda ka dube ta ka tuno da cewa ita ɗin marainiya ce." Ya zagayo ya dafa kafaɗar Momi ya ce, "Na karɓi wannan amana take, insha Allahu ba zan taɓa baki kunya ba." Take ta rungume ɗan nata, shi ma ta rungume ya rungume ta. Suka jawo Mimi ta musu addu'a ta shafi kansu suka koma ciki. Sun ɗaura seatbelt, ta dube shi ta dafa hannunsa da murmushi ta ce, "Sulaiman, me ka tanadar min a gidanka?" Ya kafe ta da ido ce, "Maryam, na tanadar miki soyayya, ƙauna, kwanciyar hankali, kulawa, tattali wacce baki taɓa ji ko gani ba, su ne abin da na tanadar miki insha Allah." Ta yi murmushi ta sarƙe hannun soje guda ta ce, "Allah ya sa." Suya duka da suke bayan mota da Aisha suka amsa da amin. Yayi addu'a ya tada mota suka hau titi. To alhamdulillah, farko kenan daga cikin littafin Al'amarin Maryam kashi na 49. Kun ji dai na 48 kan mun gama shi lafiya, to ga mu cikin na 49, farko kenan. Rubutawa Rahama Muhammad Hajiya Maman Kairat. Dan Hamza ke cewa a yi sauraro lafiya. Duk da dai mun zo ƙarshen labari. To alhamdulillah. Sun isa garin Abuja lafiya. Nan suka yi waya ga mutan Kano suka sanar da su, sai a lokacin mama ta samu kwanciyar hankali ta ci gaba da harkokinta. Mimi ta yi wa Farida waya ta faɗa mata sun dawo. Ba da jimawa ba suka shigo da Ishak. Mimi da Farida suka rungume juna suna kuka, suna furta wa juna ke wanda suka yi wa juna a tare. Bature ne ya faɗa musu yadda aka yi ya ɗauko Mimi. Ishak ya yi dariya ya ce, "Shege Suleiman, ka san kan tsiya." Ya yi dariya ya ce, "Ai Momi bata bar ni haka ba, sai da ta hana ni tahowa da ita. Bayan na yi nasarar hakan ma sai da ta haɗa ni da wata kakarmu yar tijara ce muka taho tare da ita." Haka suka zauna suna ta hira. Ya tashi ya wanka ya shirya suka fito da Ishak ya ce da Mimi zai je ganin wani gidan man da yake so ya saya, inda ya yi wa Safna waya tana gurin aiki, ya ce in ta dawo ta biyo gida gurin Mimi ta taya ta gyara bedroom ɗinsu. Safna tana dawowa ta shigo suka haɗu da ita da Aisha suka gyara ɗaki. Mimi na zaune, sun hana ta aikin komai, sun ce ta huta. Sun gyara ɗakin tsaf. Safna ta ware kayan wanki ta haɗa su, masu buƙatan sirri ta zuba su a washin mashin ta wanke su ta shanya a ciki ta fesa musu turaruka masu ƙamshi. Sai da yammaci suka tafi. Bai dawo gidan ba sai ƙarfe 10 na dare, lokacin har ta gaji da jiran sama. Ya je yayi wanka, ta bi shi har bathroom ɗin, ta same shi bayan labule cikin shawa ta rufe masa kai ta zauna a kai ta ce, "Ya Bature, har yanzu baka gama ba ne?" Ya ce, "Eh Mimi love, kin san yau ango nake, dole in cuccuɗa jikina sosai." Ta ce, "Hmm." Kawai ta gaji da jiransa ne ta yi brush ɗinta ta fita ta je ta yi shirin baccinta ta kwanta. Tana jin shi a jikinta yana lasar ta, ta watsake ta kunna wutan gefen gado ta dube shi. Ya sakar mata murmushi ce, "Mimi love, ya kika tashi?" Ta ture shi ya ƙara shige mata yana romancing ɗinta. Ta ce, "Stop it." Ya ce, "Haba Mimi love, yaushe rabon da mu kasance haka?" Ya ci gaba da abin da yake. Ta ce, "Fyaɗe za ka yi min kenan ya Bature?" Jin kalmar fyaɗen da ta ambata ne ya tsaida shi daga abin da yake yana dubanta. Ta ƙara cewa, "Lokacin da nake buƙatar ka rana a garin Kano aiki kai, amma yanzu da ke kai kake da buƙata ta kana ƙoƙarin forcing ɗina." Jikinsa ya yi sanyi kalau ya ce, "Meme, ba na ƙi biya miki buƙatar ki ba ne a wancan lokacin.
Dan tozarci? A'a, wallahi ni karan kaina a lokacin ina da buƙatar da ta fi taki girma, amma da na tuno da cewa a wancan lokacin ƙin da kika yi da na tilasta miki ne kika samu larura, shi yasa na haƙura. Kar na je na yi baki so ciwon ki ya tashi. Ya jawo ta ya rungume ya ce, Mimi, tun a wancan lokacin na yi alkawari ba zan kuma ba. Na yi na farko kin yi ciki, na yi na biyu kin samu larura, to insha Allahu ba zan yi na uku ba, dan ban san abin da zai faru ba. Ya kashe musu fitila suka kwanta. Ta ji mugun tausayinsa matuƙa, ta fahimci ashe dai ba haka kawai ba ne. Nan ta yi bacci ta bar shi, shi kam dai sai da ya da gaske iya rintsawa. Washe gari bayan sun yi karatun Ƙur'anin da suka saba, suka motsa jiki, ya zo ya kwanta. Ta dube shi ta ce, ba za ka fita aiki ba ne? Ya ce, na ɗauki hutun sati ɗaya. Ya duk ce ta nukin ta ce, Maryam, ki fito, an sauke ruwan wankan ki. Ta ce to. Ta fito sai wanka, suka bata turare ta yi, inda ta dawo ya ɗauko zumar ta bata ta sha, suka koma bacci. Ƙarfe 10 suka tashi, suka yi wanka, suka yi breakfast, ya nufi wurin cinikin gidan man da suke. Kafin ya fita sai da ya tabbatar da Anti Rabi da Farida sun zo gidan ɗin. A ranar ma a cikin mutane ta yi ne, domin Safina ma ta ƙara shigowa, suna ta ririta ta. Ya Tahir ma sai da ya shigo da ya zo daga gun aiki. Safina har tausa sai da ta yi wa Mimi, inda Mimi na cewa, haba Anti Safina, ki bari mana Aisha ta yi mini. Ta ce, ki bar ni na yi miki matar yaya, domin baki ga ba nan, baki ga bonin da muka gani ba, inda ya horance mana, to gara mu lallaɓa masa ke. To yau din ma da magariba ya dawo, ta yi kwalliya ta yi kyau, suka ci dina, ya dinga lallaɓa ta, sai ta ji ya ba ta tausayi matuƙa. A take ta yi wa kanta faɗa tare da yi wa kanta faɗar shi faɗan cewa, shin me ke damun ki ne har za ki hana mijinki haƙƙinsa? Kin san kuskuren hakan kuwa? Inda ya nemi haƙƙinsa a jiya kika hana, bai cancanci haka a gare ki ba. Mutumin da yake matuƙar son ki tare da tattalin ki da tattalin farin cikin ki. Ta manta da lokacin da Badaru yake kwanciyar wulaƙanci da ita, daga baya ya ci mata mutunci bayan ya biya buƙatarsa har da duka. Ta yi kuskure, ina laifin wanda ya ce yana son ka? Jiya kwana ta yi cikin tsinuwar mala'iku fa kenan fa, saboda gujewa shimfiɗar mijinta da ta yi. Nan ta dinga neman gafaran Ubangiji, ta juya ta dubi mijinta da ke zaune a kusa da ita yana matsa mata ƙafafunta da ke kan cinyarsa. Gyara zamanta ta yi, ita ma ta kamo ƙafarsa ɗaya ta ɗora a kan ƙafarta tana masa ma tausa. Ya janye ƙafar shi ce, haba Mimi, ki bari, ke da baki da lafiya. Ta sake kamo ƙafar ta dawo da shi kan cinyarta, ta ƙura wa ƙafarsa ido tana kallo. Ƙafarsa jajir kamar ƙafar jariri, yayin da ƙafar ta ita kuma farasal kaman jikinsa. Ga ta doguwa mai ɗauke da yatsu dogaye. Ta kai lips ɗinta ta sumbaci tsakiyar ƙafar nashi. Ya lumshe ido ya buɗe ya kalle ta, ta ce, ya Bature, ina son ka, ina son ka. Dan Allah ka yi haƙuri da abin da na yi maka ajiya, ka yafe mini. Na tabbata na kwana cikin tsinuwar mala'iku, kuma na maka mummunar fahimta ne. In baka yafe min ba, ba zan ji daɗi ba. Ya jawo ta kan cinyarsa ya zaunar da ita ya ce, na yafe miki Maryam tun a jiya, kuma wannan dalili yasa nake ƙara son ki, saboda a duk lokacin da kika yi kuskure kina saurin ganewa ba sai ya jima ba, kuma ki nemi afuwa. Ta kwantar da kanta a jikinsa ta ce, in ka shirya, ni ma na shirya. Ba zan taɓa gujewa shimfiɗar ka ba, yanzu a shirye nake. To babu damuwa. Take ya ɗauke ta suka shige ɗaki. Ba tare da sun canza kaya ba suka faɗa kan gado. Tunaninsa ya ƙare ba kaɗan ba a kanta. Mace mai ciki in baka yi da gaske ba sai ta zautar da kai dan daɗi. An gurji juna a wannan rana. Ya haƙura ba dan ya gaji da ita ba, sai dan kar ya wahalar da ita ne. Nan suka koma suna hira mai daɗi cike da soyayya kamar ba dare ba. Take ya tashi ya ɗauko wasu durowa da suke cikin durowarsu, wasu takardu kai a durowa, ya dawo ya miƙa mata na farko. Ta karɓa ta duba, ta ga takardan gida ne wadda yake a garin Kano a unguwar Kuntau. Ta biyu ita kuma takardan gidan gona ce, ita ma a garin Kano. Duk dai mallakinsa ne tunda sunansa ne a jiki. Kallon shi ta yi da son ƙarin bayani, ya ce, ki zaɓi ɗaya daga cikinsu, mallakin ki ne, zan mallaka miki. Ta kafe shi da ido kamar yadda ya saba yi, hakan ya yi wannan karo ma ya yi ƙasa da kanshi, domin kuwa in ta ware manyan idanunta masu cike da hatsarin nan a kansa, in ba ya yi ƙasa da kai ba baya iya jure kallon su, domin fitina suke haddasa masa. Ta ce, ni kuma ya Bature, saboda me? Ya ce, saboda na yi niyya tun da daɗewa, ginin gidan da ba a gama ba ne ya sa kawai ban miki magana ba sai yanzu da na gama komai. To ka zaɓa mini wanda ya fi dacewa da ni daga ciki sai ka bani, na baka dama.
Ba ni da wani zaɓi, zaɓinka shine nawa, duk abin da ka ce haka zan yi. Ya motsa ya ƙara jawo ta jikinsa da murmushi ya ce, na san da hakan Mimi Love, ni ma ba ni da mashawarcin da ya wuce ke, ke ce abokiyar shawara ta, aminiya ta, matata. Ni fa a gani na gidan nan zai fi miki amfani. Na gama komai, na zuba kayayyaki, ɓangare shida yake da shi, kowanne sama da ƙasa ne. ‘Yan haya kaɗai za a zuba a ciki. Na saka komai da komai, kuma masu shiga ‘yan hayan ma ba za su je da komai ba sai kayan sawansu, saboda duk abin da za a buƙata na saka, kar a samu matsala ma. Ma'aikatan banki na bawa gidan akan ₦500,000 duk shekara, su kuma za su ɗora su samu nasu akan hakan su ba da hayar gidan. Kin ga kawai babu ruwanki da matsalar 'yan haya ko kuma wani damuwa. Lokaci na yi kawai banki za su tura miki kuɗinki ki ga alert naki. Ina ga gidan zai fi miki amfani kuma zai fi kawo kuɗi akan gidan gonan nan. Nan ta ƙara shigewa jikin shi, hawaye na zubowa, ta ce, ya Bature, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya raba ka da iyayenka lafiya, Allah ya raba ka da duniya lafiya, ya baka zuri'a mai albarka, ya tsare ka, Allah ya sa ka yi kyakkyawan ƙarshe. Wani irin kyakkyawar runguma ya mata tamkar zai ɓallata, sai da ya ji daɗin addu'ar ta ba kaɗan ba sosai. Ya nuna mata bidiyon gidan ɗin, ta dinga santin gidan da kayan gidan da haɗuwarsa. Lallai kam ya kashe kuɗi, dole za a ce hayan gidan nan a shekara 500,000. Wannan gida kamar hotel. Ta saya Bature, gidan nan yayi kyau, da ma mu za mu koma ciki. Ya ja hancinta ya ce, idan kina so sai mu je Kano mu sauka a ciki mu yi kwana 2 kafin a sa 'yan haya. Take ya ɗago fuskanta daga jikinsa ya ce, Mimi Love, hakan yayi, amma dai ki nuna min godiyar nan a aikace zan fi jin daɗi. Ta fahimci nufinsa, nan ta baje kwanyarta ta ajiye kunyar da take ji a gefe guda, ta fara sarrafa shi da wani irin salo na soyayya. Ya kusa zaucewa ba kaɗan ba tun kan aje ko ina ya fara sambatu da wani gurnani tamkar wani zaki da surutai, sai da ta tabbatar ta cire masa duk wani kwaɗayin da yake damun shi a kanta, sannan ta ƙyale shi yana mai da numfashi kamar wanda ya tseren gudu. Ya dube ta cike da burgewa ya ce, kai Mimi Love, kin haɗu ƙarshen haɗuwa, shi yasa ake mini yanga kenan. Ta ja karan hancinsa ta ce, ni mamaki ma mamakin ka nake, lokacin da bana nan ya kake kenan? Ya ce, ai sai da kwanciyar hankali sha'awa take zuwa in gaya miki. Lokacin ko kaɗan bana tunanin da wani abu wai shi kwanciya da mace bare sex. Ke a lokacin fa ina ma na ga dama nake ganin mace bare ma in zauna. Ta sheƙe da dariya, ya ɗauke ta suka tafi wanka, suka fito suka fara na filfilu, domin shi ma a halin yanzu bai cika bacci da daddare sosai ba. In har baya sallan, in bai yi sallan daren nan ba yanzu baya jin daɗi. Mimi ta tarbiyyantar da shi akan haka. Washe gari yana gida, ita kuma Farida ta shigo suka haɗu suna hira. Farida ne ta fara faɗa mata kasuwancinsu da suke yi bayan kwanciyarta a jinya da ta yi. Kasuwanci ya bunƙasa, kaya sun ƙare a shago, an samu riba sosai, amma an cire albashin yaran da suke kula da shago, ragowar kuma Ishak ya haɗa da uwar kuɗin an saro kaya. Mimi ta ce, to hakan ma yayi ai, Allah ya saka da alkhairi. Farida ta sake ɗauko jakar leda ta fito da kuɗi, kowanne ta sa sunansa, wadda ya kawo da kuma adadin da ya kawo a jiki. Ta ce ga kuɗin kayayyakin da aka dinga kawowa, wasu an ba wa Bature, ragowar kuma ga su nan. Duk kaya dai sun ƙare kuma ana nema, tunda kin samu lafiya a kawo kaya, kar business ya raunana. Mimi ta karɓi kuɗi ta ajiye ta ce, to na gode, Allah ya bar mu tare. Farida ta dube ta ce, na ga kin ajiye kuɗi baki irga ba. Murmushi ta ce, haba dan Allah Farida, yanzu dan kin bani kuɗi tsakanina da ke sai na irga? Ban yadda da ke ba kenan in dai sai na irga. Allah ya sauwaƙe, abin duniya ba zai taɓa shiga tsakanina da ke ba Farida. Kuɗin nan ko bai cika ba, ba abin da ya dame ni. Kawai fata na Ubangiji ya ƙara haɗa kanmu. Mimi ta ɗauko mata takardun gidan da aka bata kyauta a jiya ta nuna mata. Farida godiya ta taya ta da murna kamar ita aka ba wa gida, ta riƙe hannun Mimi ta ce, Maryam, kin ji daɗin ki. Allah ya ɗaukaki sakamakon haƙurin da kika yi. Kin ga sakamakon haƙurin da kika yi da juriya da kuma miƙa lamuranki ga Allah. Haƙiƙa duk wanda ya miƙa lamuran shi ga Allah to ba zai taɓe ba. Haƙiƙa rayuwarki tana ɗauke da darasi ga duk wanda suka san ki, ga duk wanda suka ji labarinki, suka san tarihin rayuwarki.
Mu ma gashi nan dai da muka raɓe ki muke tare da ke, mun yi koyi da kyawawan halayyarki da mutuncinki da haƙurinki da albarkacinki da muka samu, gashi Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya barki tare da Suleiman. Ta amsa da amin Farida, na gode. Rayuwa dai ta kasance cike da daɗi da soyayya kamar yadda ya mata alkawari, ga kulawa da tattali na musamman. Ya dukku a tsaye take gam akan maganin Mimi. Bature ya yi musu bazata domin bai hana Mimi aiwatar da komai ba, wani sa'i ma da shi ake dafa maganin, wani sa'in ma shi ke mata wankan. Ba sa zuwa awo daga ita har Farida. Ishak ne ya turo wata nurse daga asibitinsa take musu awo da ke har makarantar renon ciki ma Ishak sai da ya saka su wadda suke zuwa duk ƙarshen sati, kuma kowace dole sai da mijinta take zuwa. Yana ganin yadda ake sa su motsa jiki irin na masu ciki da yadda ake kwanciya da mace mai ciki, duk ana nuna wa mazajensu. Abin da yake ƙara musu daɗi bai wuce ganin yadda cikin Mimi ya tashi ba, ya yi girma kamar dama jira yake ta dawo gidan mijinta. Cikin ƙanƙanin lokaci da dawowanta, duk lokacin da aka yi maganar ciki ya girma, ita dai ba a gaban waɗanda yake tsananin, in dai ba a gaban waɗanda take tsananin kunya ba ne, sukan ce allura nake masa da safiya da dare, shi yasa yake girma. Mimi kuwa idan ya faɗi wannan magana, kunya ya yi mugun kama ta kamar ta nutse, amma fa da gaskiyarsa, domin kuwa ita kuwa ta san alluran da yake mata. Ta sakar masa jiki ita ɗin ma yana ta mata allura suna gurzan amarcinsu. Jaraba yake sosai, yayin da ita kuma ba ta iya hana shi ko kaɗan, ko da ta gaji ba za ta taɓa nuna masa ba. Ya dukka kuwa ta fuskanci Mimi sosai, a halin yanzu ta fahimci sirrin soyayyar da Momi take mata. Wato Mimi yarinya ce mai dattako da kirki da mugun wayo. Idan har ka zauna da ita bata shiga ranka ba, ƙarya kake yi, dole sai ta shiga ranka, domin mutane ne masu tsananin kirki. Da kirki yana yawa a rayuwa, da sai dai mu ce kirkin Mimi ya yi yawa. Da wuya ka ga ta maka abin da zai sosa maka rai, idan kuma ta maka to ajizanci ne irin na ɗan adam. A take takan gaggauta ba da haƙuri da neman yafiya ko da a gun na ƙasa da ita ne. Zaman da take da su a kullum cikin tambayan su take, ya dukka mai kuke buƙata, me kike so, me za a miki, me zan miki, ko na miki tausa ne? Ya duka takan ji kunya a duk sanda Mimi ta tambaye ta, takan ce Maryam, ke da aka turo ni in kula da ke, sai ki bige da kula da ni da min bauta. Ta fuskanci abinta bai rufe mata ido ba, abin hannunta bai dame ta ba, hakan yasa komai kowa take jin shi a jiki, bata taɓa damuwa da abin ta ba bare ya rufe mata ido. Duk mai buƙata takan bashi. Mimi ba ta da matsala, duk da ɗan adam ajizi ne. Maryam bata tsaya a nan ba, ma'aikatan gidan da suke ƙarƙashinta ma tana sakewa da su, su yi ta hiransu, amma dai ba ta ɗaukar raini. Ya dukko dai ta ce ga gurin zama, zamanta a wurin nan da yaranta, duk wanda ke buƙatar ganin ta sai dai ya zo ya ganta. Inda ake ganin mutuncinka ake kula da kai, to ai gurin zama kenan. Kuma aka yi dace, ya dukko tana jan girmanta, ba ta shiga sabgar su ita da mijinta. Idan har ta ga mijinta baya nan to za su kasance, amma in yana nan takan ba su kowa dama, domin ko in sun haɗu ana hiran ƙarshen sati ta fi gane ta je can bayan guri, can waje bayan wurin tsofaffi masu aikin nan su yi hira, ko kuma ta tafi ɗaki ta yi kallo in dai mijin na nan. Mai gadin gidansu wadda kullum zaka gan shi da Ƙur'ani yana karatu, yana aikinsa na gadi, yana tofa abin da yake karantawa a ruwa a aiko wa Mimi, ita kuma babu ƙyamarsa za ta sha. Kwanan su 15 da tafiya, Momi ta tada hankalinta da ya kasa kwanciya, kullum cikin waya, duk da suna bidiyo call da Mimi duk dare da rana. Ranar Alhamis ta yi wa mama waya ta umarce ta akan ta shirya gobe in sun dawo daga aiki ana sallar Juma'a su tafi da Abuja ita da Momi domin ganin jikin Mimi. Mama ta ce Adda in dai kin je ai kenan. Momi ta ce ina, dole sai kin je kin ga yarki ke ma. Ita ma ta ganki ta ji daɗi. Bayan haka ma baki taɓa zuwa gidanta ba. Yanzu ya kamata ki je dubiya da ganin ɗakinta. Kuma ni ban yadda ki faɗa wa Bature ko Mimi za mu je ba. So nake mu musu bazata, mu ga yanayin zaman nan nasu. Ta ce to Adda, Allah ya kai mu, bara in faɗa wa Babba. Tana faɗa wa Babba ya amince, har da cewa gobe da safe ki tuna mini in sa a kawo ƙwan zabbi a gidan gona a kai mata, ni kuma in na fita zan aiko da ɗanyen gwaiba a mata tsaraba. Gara ku je, ni ma jikin nan nata na raina, Da dai a kusa ne, da duk kwana 2 sai na leƙa ta. Mama ta ji daɗi sosai, ta ce, "To shikenan Baffa, an gode." A ranar dai an data, mama tana zaune tsaye, zaune tsaye nan ta dinga aike kasuwa ana siyo wa Mimi duk abin da take so, inda ta mata yajin barkono da yajin daddawa, ta siya mata alawar madara kantu duka, ta siyo mata manja a Sabon Gari mai kyau, kana ta haɗa mata garin ɗan wake. Tana aikinta cikin nishaɗi, tana ayyana gobe gobe yanzu za ta ga Miminta. Kai, Allah ya saka wa ɗan uwa da alkhairi. Wato Adda Halima kamar ta shiga zuciyarta, ta ga tunanin Mimi ne ke damunta, wadda take kwana take tashi da shi, dauriya take. Nan ta yi wa Fati waya, ta faɗa mata gobe za su je Abuja, ta turo a ɗauki Daɗi saboda makaranta. Fatima ta ce za ta aiko direba da kaya a kai wa Mimi, sai a tafi da Daɗi. Direba ya zo, Fati ta ba da tsakin masara a kai wa Mimi da busasshiyar rama, busasshen kifi cikin bokiti, sai nama soyayye a cikin Samira, wadda ta lura Mimi tana so kamar menene. A hakan kuma ta haɗa da komai. Mama ta dinga yi wa Fati godiya a waya, tana roƙon Allah ya ƙara haɗa kansu. Ta ɗiba wa Mimi kayan da ta ɗinka mata na maternity gown ɗinta, wadda take shiga kasuwa da kanta ta siyo su, kalan material masu kyau, katon guda masu kyau da laushi, wadda ba su da damun jikin mutum mai ciki saboda zafi. Ta zo ta zauna tana tsara mata ɗinkin gown ɗin nan na doguwar riga mai kyan gaske, wacce za ta saka kuma ta sake cikinta ba zai takura ba, wadda duk gayun mutum idan ya haka zai kasance mai matuƙar kyau. In Fati na da ciki, ita take siyowa ta mata. Tun Mimi ba ta da lafiya ta siyo, bata ɗinka ba har suka tafi babu shiri. A halin yanzu ma bata ɗinka ɗin ba, guda bakwai kawai ta samu ɗinkawa. Ta san da tafiyar ɗin da ta yi shiri tun da wuri. Nan ta goge su ta haɗa a kayanta. A ranar Juma'a ana saukowa masallaci, Momi ta iso da direban da zai kai su. Ita ma kaya ne niki-niki, har da dambun naman da ta sa aka yi mata da uban kilishi, duk an naɗe a ƙatuwar takarda kamar sutura. Ga su nan da komai da sunan komai a bokiti. To, a cewarta kwana ɗaya fa za su yi, in sun ga lafiya gobe za su dawo gida. Shi yasa suka ɗauki kaya kaɗan. Umma ta kalli uban himilin kayan da ake fita da su da sunan za a kai wa Mimi, kawai a zuciyarta ta ce, "Kai, wannan yarinya da gata take. Ita Halima ko ma kishin nan irin na surukai fa ba ta yi." Nan suka ɗauki hanya, direban Momi babu wasa ya dinga sharara gudu da su akan hanya. Ba su isa garin Abuja ba sai dab da rana na ƙoƙarin faɗuwa. Ba su tarar da su Mimi a gida ba. Aka dinga shigar da kaya, aka zauna. An shigar da su ciki, suka zauna a babban falo. Baƙo ya rasa inda zai saka Momi, ya dinga zarya a tsakanin kicin da falo, sai da ya ga an cika musu gabansu da kayan tarban baƙi. Ya zo kusa da Momi kamar zai mata sujjada, ya ce, "Momi, sannun ku da zuwa, yanzu kuke tafiya a hanya?" Ta amsa masa, suka gaisa da mama. Ya ce, "Oga sun fita da madam ba da jimawa ba, amma na san duk inda suke yanzu suna hanya tunda an kusa kira. Bara in kira shi a waya." Ta tsaida shi ta ce, "Ka ƙyale su, muna son mu musu surprising ne." Yan aikin gida suka dinga zuwa suna gaida mama da Momi cewa ga babar madan da babar oga. Mama kallon aljannar duniyar da ‘yarta take ciki take, tana ƙara godiya ga Allah a zuciyarta da ‘yarta take cikin wannan daula. Ashe duk yanda ake faɗa mata kin gidan ‘yar nan tata, ‘yar autanta, abin ya wuce faɗuwa a baki. Ta dinga kallon hotunan su Mimi da Bature da suke falo. A ƙarshe ta dire idonta tana kallon hotunan su ita da Fati da Mimi, wadda aka yi a ranar ɗaurin auren Mimi, wadda suka sa kaya iri ɗaya ita da ‘ya'yanta. Ya Dikko ne ta shigo tana jin daɗi. Wuri ya sake katamewa da murna ana gaisawa. Momi kallon yadda Yadiko ta canza take cikin kwanaki 15, ta ce a zuciyarta, "Wannan yarinya Allah ya saka mata da alkhairi. Kalli yadda Yadiko ta canza a cikin ƙanƙanin lokaci fa." Suna kiran sallar magariba, ana kiran sallar magariba suna shigowa. Ba su lura da mutanen da suke falo ba. Sun shigo suna rige-rige ita da shi. Ya riga ta, ta ce ita san bata yarda ba, su sake komawa baya. Suka koma daidai ƙofar shigowa falo, suka sake kwasowa, ya sake rigata, ta sa kukan shagwaɓa wai ita wayo yake mata. Momi suna kallon ikon Allah da mama Little. A karo na uku Little ta ce, "Tau, yaya Mimi, ke baki gane ba ne fa, ya fi ki tsawo ne shi yasa, ya fi ki tsawo da sauri ne, duk takunsa ɗaya naki uku ne.
Ta ɗago ta ƙurawa min Little ido kamar a mafarki take ganin su. Ga su Momi ma a gidanta. Bature bai yi mamakin zuwan su ba, don ya san dole Momi za ta biyo bayan su. Momi ta yi ƙasa da murya ta ce da mama, "Fadima, kin ga 'ya'yan zamani ko? Mu muna can muna nan muna tattalinta saboda ganin ta dawo hayyacinta, abu ya gagara, amma ki dubi a kwanaki kaɗan mijinta na zuwa ya gyara ta." Mama ta ce, "Adda, tunanin da nake ta yi kenan. Yaran yanzu sai su matuƙar baka kunya. Ki dubi inda Mimi ta nuna tana son ta biyo mijin nan. Ai inda ba mu yadda ba ma, kamar yadda ta faɗa za ta saci hanya ta gudu, to tabbas za ta gudu." Nan ta tafi da gudu, Momi tana cewa, "Ke, ki yi a hankali, ki yi a hankali Maryama." Bata kula ba, ta zo ta haɗa su dukansu biyu ta rungume ta ce, "Momi, mama na, momi na, my little, you are highly highly welcome." Su ma suka ƙara rungumarta. Shi dai alwala ya tafi masallaci, su ɗin ma Mimi ne ta ja su zuwa ɗakin kusa da nasu ta kai musu kayansu. Sai da ta ga sun tada sallah ta fito a gurguje ta yi wanka ta fito kicin. Ta ji daɗi da ta ga baƙo ya sa an ƙara abinci, sannan ta kuma haɗa da wasu abubuwan da ta ga yana buƙata na zuwan baƙi. Nan suka dinga zarya suna shigo da su. Ta cika katuwar ledan cin abincin nan da ta shimfiɗa musu a falo, sannan ta koma ɗaki ta yi sallah. Sai da ta yi har isha'i kafin ta fito. Bayan da aka yi sallar isha'i, shi ma sannan ya shigo gida, ta ja shi har ban ɗaki ta ce, "Maza ka yi wanka." Suka je ɗakin su Momi suka tarar da su baki ɗaya akan gado suna hira, suka rankaya falo. Bayan gaishe gaishe mama ta haɗa kan tana kallon ɗiyar ta yadda ta yi shar, kamanninta na da sun dawo, kamar ba Mimin da ta sha jinya ba. Momi ta yaba da yadda ta samu su Mimi, a yanzu hankalinta ya kwanta, cikin da suke korafin baya girma gashi ya tashi ya yi kurucuci da shi ya turo gaba sosai. Mimi ta zuba musu abinci suka fara ci, farin ciki take yau ga ta ga mamanta a gidanta, ga kuma mominta uwarta kuma surukarta a gidanta. Bature ya kalli Momi ya ce, "Momi, kin zo ki yi supervising kenan?" Ta watsa masa harara ta ce, "Eh, shi na zo na yi mara kunya kawai." Bature, "Ka kiyaye ni fa, ka kiyaye ni fa. Na fuskanci tun da na wanke Mimi na baka, raini ya shiga tsakaninmu." Dariya ya ce, "Ni ɗin banza? Haba Momi, tuba nake, ni ɗin banza." Mama ta kalli Yadiko ta ce, "Yadiko, da ma kin yi zamanki a nan cikin su." Bature a nan cikin su. Bature ya ce, "Ai da ta zo ɗin ma shi kenan, ba wani abu, da ta zo ma mama nan za ta zauna ta samu miji na aurar da ita." Suka sheƙe da dariya. Yadiko ta ce, "Ƙaniyarka, ƙaniyarka, ka ci gidanku." Na ce, "Ba kai ne mijin ba? Ina da wani mijin ne bayan kai?" Sun yi hira ba kaɗan ba aka fito da tsaraba. Mimi ko a ranar kuwa ta cinye abin da za ta iya ci. Idan ta fara cin wannan, ana fito da wani sai ta koma kan shi. A haka suka koma ɗaki aka yi shirin bacci. Nan suka dawo suka zamo a ɗakin su Momi aka fara wata hiran ɗin. Sabon hira aka kafa, Yadiko tana faɗa musu zaman da suke da kulawarsa ga Mimi duka. Mama ta ce, "Ai ko baki faɗa ba Yadiko, ga yarinya nan ta yi sharshar da ita tana ta dawowa daga dawowanta kwana kaɗan." Har 12 ba su tashi ba Momi ta ce, "Kai, ku tashi ku tafi ɗakin ku, ku ba mu wuri, mu ma mun gaji, kwanciya za mu yi." Mimi ta ce, "Momi, mu fa babu inda za mu je. Ku zo ɗin kawai shikenan sai mu tafi mu bar ku." Ta miƙe ta ɗauko manyan bargo ta shimfiɗa musu ita da Little a ƙasa, yayin da su Momi suke kan gado. Bature shi ma ya sa filo a kan sofa ya ce, "Ni ma ba za a ware ni ba wallahi, gara a yi dafa duka kawai." Babu yadda Momi ba ta yi ba akan ya ɗauki matar shi su tafi a dole, su kuma ya ce shi ya ce ba zai tafi ya bar matan shi ba, ita kuma ta ce a wurin su za ta kwana. Nan Momi ta yi ta yi su ba su wuri, sai ta fahimci yaran kamar sun mai da su kakanninsu ne bayan kuma iyayensu ne. Ya ciro wayar sai ya kira Anti Mami a bidiyo call, suka haɗu baki ɗaya ana hira. Ta dinga murnar ganin jikin Mimi da ya kyau, ta ce, "Na yi farin cikin ganin ku haka, ina ma ni ma ina kusa." Ta ce da Mimi, "Mimi, cikin na motsi ne?" Kunya ne ya hana Mimi ba ta amsa. Bature ya ba ta amsa da cewa sosai ma kuwa. Ta ce, "Ku je a duba baby girl ne ko baby boy, ina so zan yi sayayya in zo. Na gama sayayyan ƙananan kaya." Ce, "To Anti Mami." Bakinsa ya ƙi rufuwa saboda kulawar da ya ga antinsa maminsa na ba wa Mimi. Su Momi da suka zo da niyyar tafiya washe gari, ai tafiya washe gari ta gagara.
Saboda ko 10 na safiya bata yi ba gida ya cika. Safina ta shigo, Ishak da Farida sun zo, ya Tahir da sauran 'yan uwa sun zo. Nan aka zauna aka yi breakfast tare cikin jin daɗi. Farida da Mimi suka baje akan tsaraba Momi, tsarabar Momi suna ci babu ji babu gani. Ishak yana warning ɗinsu akan kar abin da suke ci ya ɓata musu ciki, amma a banza. Sai da suka yi katkana aka tashi daga falo, masu aiki suka fara gyara. A haka aka ina gida da cikin farin ciki. Lokacin sallah mazan suke fita, idan an idar da sallah su dawo. Mimi za ta iya cewa tunda take a rayuwarta bata taɓa samun lokaci mai daɗin wannan ba. Ga ta ga iyayenta, ga 'yan uwanta, kuma a cikin gidan aurenta, a ɗakin mijinta. Ita dai tana ƙaunar mutane a kusa da ita, kuma aka yi dace mijinta ma yana matuƙar santa kuma yana son mutane. Suka haɗu suka gina gidan soyayyarsu, soyayya ta 'yan uwantaka. Su masu Momi ba su da wani damuwa, ba su damu da ƙara kwanan da suka yi ba, domin ganin farin cikin da ke fuskan 'ya'yansu ya kori komai. Da yammaci likis aka watse daga majalisa, kowa nufi gidansa. Mama da Mimi suka samu keɓewa a ɗakin su. Mimi ta rungume mama sannan tsam ta ce, "Ina son ki mama na, ina son ki. Kin ga muhallin da muke ciki ko mama?" Ta ƙara rungume ɗiyar tata tsam a jikinta ta ce, "Maryam, ina son ki nema, na ga gidan da kike ciki. Allah ya sa albarka, ya ƙara haɗa kanku, ya baku zaman lafiya, ki kula da ibada. Kar ki ga Allah ya kawo ki wannan matsayi ki wulaƙanta ɗan adam ko ki wulaƙanta wani. Ki ɗauka kowa naki ne, kuma ki riƙe ibada. Ki tarbiyyanci ɗanki tun a ciki. Duk abin da kika san ba kya son ɗanki ya yi shi, to tun a yanzu za ki guji hakan ɗin. Domin tun a ciki ɗa yake samun tarbiyyantuwa." Tana kwance kanta a kafaɗar mama ta ce, "To mama na, duk abin da kika ce zan yi, kuma insha Allah ba zan wulaƙanta kowa ba ko me na zama a duniya. Na sha nononki, na zuƙi kyakkyawan ɗabi'a ta ki." Ta ce, "Masha Allah, uwa ta gari. Ban zaci zan ganki haka ba." Ta yi dariya ta ce, "Mama, ai ya Bature ɗan halak ne, yana kula da ni sosai. Addu'ar ku kawai ita za ku ci gaba da yi mana." A haka suka yi ta hira irin ta ɗa da uwa, ya da uwa. Shikenan dai, duka duka nan zan huta, duk da ma dai na yi ƙari fiye da ma yadda na saba tsayuwa. To mu je zuwa littafi na gaba, wato kashi na 50, don jin yadda za ta kasance. Mun dai zo ƙarshen labari, a huta lafiya.